Bottom, started from the hood. Still, success never overwhelms me. I'm not amused.
Kun san me yasa wannan shahararren mawaƙin mai suna Ruger yake sa faci a ido har izuwa yau? Ku kalli wannan bidiyon har zuwa ƙarshe ku san me ya faru da idon shi. Dalilin kuma da yasa yake sa wannan abin har izuwa yau. In wannan ne farkon zuwan ku na wannan shafin namu na Midiyar Arewa, ku taimaka ku dangwala mana wannan tambarin subscribe ɗin saboda ku rinƙa samun shirye-shiryen mu masu nishaɗantarwa, ilmantarwa da buɗe ido irin waɗannan. Mun gode.
Who's ready to bounce with me tonight?
Kafin mu tattauna akan abin da ya faru da idon Ruger, za mu ɗan gaya muku kaɗaitaccen tarihinsa da kuma yadda ya zama shahararren mawaƙi da kowa yake son shi a Najeriya da duniya gabaki ɗaya. An haifi Ruger a shekara ta 1991, 15 a watan uku, a cikin babban birnin Lagos. Shi ne kaɗai babban namijin iyayen shi, sauran 'yan uwan shi duk mata ne. Lokacin da yake ɗan yaro ya so yin waƙa sosai kuma iyayen shi suka ba shi goyon baya. Ya yi mafarkin ya yi waƙa kuma babban wannan burin shi kenan ya zama babban mawaƙi kamar irin su Beyonce, Don Jazzy da sauransu. Saboda son waƙoƙin shi da kuma shahara da ya yi a yin waƙoƙi da kuma muryar shi da kuma baiwar da yake da shi ta waƙa, bai daɗe ba ya zo ya haɗu da ɗan uwan Don Jazzy wanda ya zo signing ɗin shi a Jonzing Record a shekara ta 2022. A lokacin ya zo saki waƙar shi ta farko wacce ake kira One Shot, ya featuring ɗin su Rema da kuma mai record label ɗin mai kanshi, wato The Prince kenan. Ainihin sunan Ruger shine Michael Adebayo. A yau Ruger ya ci wa burin shi na zama babban mawaƙi, yana ɗaya daga cikin manyan mawaƙan da muke da su a Najeriya. Amma Ruger ba a Mavin Record yake ba, wato record label ɗin Don Jazzy. A'a, yana ƙarƙashin ƙanin Don Jazzy kenan mai suna The Prince a Jonzing Record. Kuma yana ɗaya daga cikin manyan mawaƙan da The Prince ɗin ya signing a cikin record label ɗin shi.
Eventually you go rule them. Rugged life. Yeah, I'm done.
Gaskiyar abin da ya sa Ruger yake kulle idon shi da eye patch, wato facin ido. Mutane da yawa sun sha zargin cewa Ruger ai an haife shi makaho ne, wato an haife shi makance a ido ɗaya, amma maganar gaskiyan ba abin da ya faru ba kenan. Wasu kuma mutanen sun sha da cewa Ruger yana sa faci a ido ne saboda ya bambanta kanshi da sauran manyan mawaƙa irin su Rema, kamar Rema shi akan ya bambanta kanshi ne da son teddy bear, yakan riƙe teddy bear a kusan kowane lokaci. Amma duk wayannan sharrin da zargin ba abin da ya sa Ruger yake kulle idon shi ba kenan. Abin da ya sa Ruger yake kulle idon shi da faci zai ba ku mamaki sosai kuma zai wannan ɗinku zai ba ku sha'awa sosai. Duk lokacin da aka tambayi Ruger me yasa yake sa faci a ido, yakan tserewa maganar, baya son yin magana akan abun. An yi an yi da shi ya faɗa amma ya ƙi faɗa. Sai wata rana da Max FM suka ci sa'a suka tambaye shi har suka sa shi a bango ɗaya suka tambaye shi sannan ya yarda ya gaya musu. Amma kanshi lokacin da yake gaya musu da suka ci gaba da tambayar shi ya ce a ba ma ya son yin magana da abun. Kan yin magana abun kawai ma yana sa yana ɓata mai rai, ba ya son yin magana akan abun. Amma duk da haka dai suka ci sa'a suka tambaye shi har ya zo ya taimaka ya amsa musu.
That's the only person we know that used to cover one eye. What happened?
It's more of a personal thing. You know?
It's personal.
You just wanted to stand out.
It's more of a personal thing. It's not about standing out. It's personal, you understand? Like, I did it to respect someone.
Oh, are you serious?
Okay.
Oh, okay. All right. Okay, okay, all right.
You want to share that story with us?
Ruger is in the building.
Off air.
I don't want to share.
In ji Ruger, abin da ya sa wai yake sa wannan facin a ido, wai yana ba wani girma ne, yana girmama wani ne akan dan da sa faci a idon. Amma bai faɗi ko waye ba, ko kuma ɗan uwan shi ne, ƴar uwar shi ce, maman shi ce, ƙanin shi ce ko kuma abokin shi, a'a bai faɗa ba. Amma in ji shi dai abin da ya sa yake sa wannan facin a ido saboda yana girmamawa wani ne, shi yasa kuma ba ya son yin magana akan abun. Kun dai ji dalilin da ya sa Ruger yake sa faci a ido. A ganin ku akwai wani dalilin bayan wannan? Ku gaya mana akwatin comment.
I don't want to share that too much.
It's a spirit thing.
Like, you know, like me talking about it too much is I feel like it's like disrespecting the person already.
Okay.
You know, like, I'll just keep it to myself.
Okay.
All right, all right.
But has anybody ever told you that you look like Wizkid? Have you ever heard that before?
Like, are you serious?
Because I'm looking.
Wow, wow. Onígbèsè, you dey owe me. You dey use me play, you dey code me. 60 missed calls, you dey.
Kafin Ruger ya shahara a waƙa, baya sa eye patch ɗin, wannan facin da yake sa a ido. Ga wani bidiyon da muka ƙwaƙulo yana yin waƙa ba facin ido. Sai da ya zo ya shahara aka san shi a duniya da Afirka gabaki ɗaya, yanzu ne ya fara sa wannan facin a ido. Ga bidiyon nan ku kalla, yana yin waƙa ba faci a idonsa.
If I no get the money, show my rod on me. Oh. Oluwa don open the way now to enter new. Yeah. If you think say I no get this spice, oh yeah, hardcore you.
Za mu tattauna akan dukiya da arzikin Ruja da kuma mabiyansa a social media, wato yanar gizo kenan. A 2023 Ruja yana da mabiya a Instagram sama da 1.7 miliyan, a Facebook kuwa sun kusan miliyan 1, a Twitter kuwa sun kusan miliyan 1 nan ma. Sannan dukiyarsa a 2023 an kimanta dukiyarsa a naira a kusa da 150 to 200 million naira. Wannan ba abin mamaki ba ne saboda yana ɗaya daga cikin manya ko kuma ce shahararrun mawaƙan da muke da su a Najeriya da Afirka gabaki ɗaya. Ana ji da shi kuma yana da baiwar waƙa sosai. Bayan haka kuma Ruja yana da mota hawa, yana kuma da apartment ɗin shi. Kamar yadda sauran manyan mawaƙa da kuma manyan mutane suke, in suna fita yana hawa private jet, yana hawa kuma first class in zai fita daga ƙasa ko kuma zai je wani shows na shaka.
Some bananas for me table. Rumation, you know me love you, so me thank you. Ooh, she be telling me mamu gari lebu, but right now na me dey share food. Tackle the grace, you be disabled. Ooh, me just want to live my
Jama'a masu sauraron mu, Midiyar Arewa ta zo ƙarshen episode nata na yau. Me tambayar ta yau shine, me yasa ganin ku Ruja yake baya son magana akan facin da ke sa a idon shi? Ku gaya mana a akwatin comment. Kafin ku tafi kuma kar ku manta ku dangwala mana na tambarin subscribe da share button ɗin saboda ku rinka samun shirye-shiryen masu nishaɗantarwa irin wannan. Mu kuma ku yau ne farkon zuwan ku a wannan channel ɗin, dan Allah ku taimaka ku danna wannan tambarin subscribe ɗin. Yana ƙara ma channel ɗin armashi kuma yana ƙara mana ƙarfin gwiwa yin bidiyo irin wannan. Mun gode, ku kama mu nan gaba.